Hannunka mai sanda da na fara yi kan masu kulle-kulle da meeting, na ga su kansu suna mamakin wai ta ina nake samun information. Hada rijiya. Wasu suke nuna ai duk su ma masoya ne da Allah, suna so su san wasu wane ne ke kawo information ɗin nan, domin duk suna tare da su don su yi aiki tare. Su ma wai suna daga cikin masoya. Wai rijiya. Wai rijiya za su yi, wai su ake samun information.
Su san wane ne.
Wannan kuma shine ba za ku ji ba. Magana dai ku gane ta wace hanya nike samun sirri. Akwai abubuwan da in na gaya muku za ku yi mamaki yadda aka yi nike samun su.
Gaskiya ne.
Domin daga cikin meeting da suke yi na bayan gama wannan tafsirin na Ramadan da suka kare, wato sun riga sun lashi takobi ne cewa wannan tafsirin na Ramadan, wannan tafsirin tafsirul Qur'ani bil Qur'an da muka ɗauko, wanda bi iznillahi ta'ala muke sa ran watan 10, irin 31 ga watan 10 muke sa ran mai bikin saukan nan. To wai kulle kulle suke akan duk yadda za a yi ba za a gama wannan tafsirin ba. Wai sai sun san yadda suka yi hukuma ta hana aka ɗau mataki a kaina, wai bai yiwuwa a kai wannan tafsirin. Daga cikin abin da suka lashi takobi, inda zan gaya muku sirrin meeting da kuka yi ranar 13 ga wata, ranar Juma'a kenan, 13 ga watan 3 2026 ɗin nan, bayan zancen rufe tafsiri, za ku sha mamaki. A lokacin da kuka fara wannan kullin cewa ya kamata, tunda ita hukuma duk inda kuka kai kara sai a ce to ina evidence, ina hujja? In kun ce masu tada hankali ne, to sai Allah ya taimake ni a tarihin rayuwata tun da nake wa'azi duniya, ko cinnaka bai taba cizon kowa ba.
Gaskiya ne.
Ba wani abu da aka taba yi. Shi yasa kuke ji ina jawo hankalin ku, ina cewa kar ku bari a bata man tarihi, kan wanda ya faɗa saboda ni, kan wanda ya rikici. Ga lakani na koya muku, in kuka ga ana zagi na ku yi dariya. Da kun ga mutum ya zagi, da Allah ku yi dariya. Shin ba ya zaga ba ne da ranka ya ɓaci? To in kai dariya shikenan ai. Ai buƙata ya zo biya, so yake ranka ya ɓaci ko? To in kai dariya fa?
Shikenan.
Ina fata an gane. Wannan shine lakanin da zama ku kai da kun ji an zage haya masa ku yi dariya. Manzon Allah haka zaga, kuma ga labarin nan Allah na bamu cikin Qur'ani.
Tabbas.
Ashe in ka biyo hanyar shi dama abin da ka nema kenan. Duk abin da ka san na samu mai wa'azi, ban fara aikin nan cikin jahilci ba, na san komi zai iya samu na ta wannan hanya, daga zagi zuwa kisa zuwa bakan magana. Ba wai a jahilce na fara aikin ba, sai da na gani rubuce ya ba abin da bai samu annabawa ba.
Ƙwarai kuwa, ka ayyin min nabi.
Wa ka ayyin min nabi'in qutil ma'ahu ribbiyuna kasiran. Saboda haka kenan cikin kullin da suka yi shine sun tabbatar sun lashi takobi cewa ba za a kai wannan tafsirin ba. Ai cikin kulle kullen ne wannan bagwarin na Kano, wannan tsohon, ai ya hito ya fara cewa wallahi sai sun yaƙe mu, suna nan suna aiki ƙarƙashin ƙasa. Ai abun ne.
Ƙwarai kuwa.
Shine abun ya daga cikin mutanen akwai ɗan aunaka aunaka, shi ma a cikin wannan tsakanin ai ya fasa kwai, ya fito ya ce kwana na ya kusa karewa. Mutanen shi suka yo mai ca, suka gaya mashi gaskiya cewa kai ya je ya nutsar da ƙungiyar duka, a ɗaure su duka. Shine ya hito ya janye magana. Aunaka aunaka shi ya haihe shi.
Inna lillahi.
Ya fito ya ce shi ya musu kwanan shi ya kusa karewa. To da aka yo mai ca shine sai ya hito yake bada haƙuri kan abin da ya faɗi. Bari ku ji kayan mu ji sauran maganganu. Bismillah. Magana ɗan aunaka aunaka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato a duk duniya komai idan kai kuskure, yana da kyau ka zo ka nuna duniya kuskurenka. Musamman ma akan harkar media, za ka yi posting, ka yi faɗi wasu kalaman da hakan kan iya jawo wata matsala ko ga kai ko ga kuma wani da kai magana akan shi. Har ga Allah, a jiya na saki bidiyo akan musussuka da yake magana da nake magana akan wani yaro da yake ya je ya tutse shi yana tambaye shi, sai ne tuntuɓan harshe nake cewa wato rayuwarsa ta zo ƙarshe. To wasu sun yi wa kalmar nan fahimta daban-daban. A ciki akwai bawan Allah da ya kira ni ya ce bai kamata ne amfani da wannan kalmar rayuwarsa ta zo ƙarshe ba. To kuma na janye wannan magana, wannan kalamu da na yi wanda da yawa sun ɗan gani. Daga cikinsu akwai Malam Muhammad Aljasawi da ya kira ni ya ce wannan magana in cire ta.
To na farko wannan shine ajanda su, shine ko dai kisa ko hukuma ta kama su. Dai a yadda suka lashe takobi cewa ba za a kai tafsirin ba, in dai ba su kashe ni ba, to kuma za su san yadda suka yi hukuma ta kama ni. Ita kuma hukuma ta ce he da hujja, ai to ban taɓa yin laifi ba.
Gaskiya ne.
Ba san wani laifi da ne ba. To shine yanzu ƙoƙarin su shine Ajanda shine ya za su yi su tunzura mu, ko ni su zo su zagan ko su gaya min baka magana ko su yi ma wani cikin ku da an yi rikici sai a bidiyo a ce ga almajiran masu suka sun tada hitina. Kuma daga ciki wasu sun ansa cewa za su yi wannan abun amma ba su da waya, ba su da babba waya. An kuma sai masu waya cikin akwai mutum takwas yanzu na sai zano maka mutum takwas da aka sai ma waya. Wasu kuma masu alkawari bayan sallah za a sai masu cewa wai ya faɗi abun abu ne wanda shi ne suke tattaunawa, shi suke shawara cikin biyu sun ce wannan sauka bayan da za a kai ta.
Wurin sayan waya nan abin ya tashi.
Eh, wurin ya ce network ɗinka ya yi rawa ne. Eh, daga cikin abin da suka yi alkawari shine cewa in an tada fitina to sai su yi bidiyo. To wasu daga cikin matasansu sun ɗauki cewa za su yi abin amma ba su da babba waya. Shine ƙungiya ta haɗa aka sai musu waya abin nan wayoyi takwas wanda za su ja mu rigima sai su yi bidiyo. Wasu kuma masu alkawari bayan sallah za a sai musu. Wai su abin da suke so dai cikin biyu, ko dai kisa komi ko kuma a san yadda aka haɗa mu da hukuma. Ita kuma hukuma ta ce to ai da hujja.
Gaskiya ne.
Mutum bai laifi ba a kama shi.
Bai yiwa.
Eh? To duk wannan kulle-kullen za ku yi mamakin ta ina nake bi. Ku wai bai kamata ku yi mamaki ba, za ku yi abu ya masu sukan nan guda ne ba ɗaya ba ne.
Ɗaya ne.
To ya aka kowace jiha aka yi magana sai in samu labari da kun yi abu kahin ku yi posting ma har kun ji shi nan wuri na. Ya kamata ku yi mamaki ai ta ina yake bullowa.
Gaskiya ne.
Kan ku ɗora a shafin ku har na samu. Masu sukan nan ɗaya ne. Ai ya kamata da kuna da hankali sai ku ce kai, wannan mutum wai ta ina yake samun labarin? To inda nake samun labarin ne ba za ku sani ba. Kar ku manta duk matakan da ake ɗauka kun ɗauka. Na farko kun je ga hukuma ta jiha kun yi ƙara. Kun je ga hukuma ta kowane local government kun yi ƙara. Kun gangara kun tafi tarayya, ba inda ba ku je kuka yi ƙara ba. Duk jami'an tsaron ƙasar nan da sarakuna da kowa kun waje kun yi ƙara, abin nan bai yi aiki ba. Bai kamata ku yi imani ku yi suranda ba?
Gaskiya ne.
Kuma ni abin da nake so da ku yan uwa, dan Allah ya kamata ku yi haƙuri ku sa tausayi. Bai yiwuwa ku ce wai daidai da zagi kun hana su su yi. To so kuke su mutu da bakin ciki?
Bai yiwa.
Shi in ba su yi zagi ba bakin ciki ya kashe su? Duk duniya ba su da komi yanzu in ba zagi ba. In dai wani abu ne na ilimi, shugaban su ma na ƙasa duka da ya zo ba abin da ya sai zagin nan.
Ƙwarai kuwa.
Eh, maji daɗin shi shi ma da ya hito zagin nan yayi.
Haka yake.
Yaran su ma in sun fito zagin nan za su yi. To kuma banda zagin nan ba su da komi, to me kuke so su yi in ba zagi ba?
Gaskiya ne.
Kana bugun mutum ka hana mashi kuka? Kun manta shugaban su duka da ya hito shi ma zagi ye. Saurari ku ji maganganun shugaban su wanda duka gaba ɗaya, wanda karkar wanda shi ake tsammani ya ɗauko hujjoji ya karanta dalili. Ku ji shi ba.
Kuma ku nemo waɗansu waɗannan shubuhohi da suke ta jefawa a yi ta warware waɗannan shubuhat ɗin gaba ki ɗaya har duk inda suka zaga a ƙasa a gane cewa kawai ga 'yan iska.
To kaji, wannan shine shugaban su na ƙasa. Shine shugaban su na ƙasa. To kar ka manta kuma ga maji daɗin shi, shi ma kalmar shi zagin nan ne dai.
Aka rusa, aka kawo dalilai, Qur'ani ya tabbatar da ƙarya yake, ya ga da cewa komai a kai sai su je da shukuri da adama mai wani ya riga wata hankali wanda zai da baki hankalin jama'a, sai mun koma can muna magana hujjojin sujudu shukuri wawa.
To ya kai aya. To kaji, to yanzu zan tambaye ka dan Allah, dan mutum yayi kama da mahaifin shi laihi yayi? To shugaban su na ƙasa fa zagi yake, maji daɗin shi zagi yake. To yanzu dan yaro daga cikin su yayi zagi, me abun mamaki ciki?
Babu.
Ni ban ga wani abun mamaki ba, abun da ya ji daga bakin shugabannin shi kenan. Saboda haka yanzu ta kure musu ne, sun gane malaman nasu ba su iya kare su kwata-kwata da ilimi, shi yasa yanzu suka hito su yi zagi.
Gaskiya ne.
Yanzu ku da kuka gamsu da abin da muke yi, tabbas kun yadda muna kifar da su da hujjoji. Ko malamin su zai zo nan cikin studio nan ya shimfiɗa ya kwanta har gari ya waye, wallahi azim na san sai dai ku kawo mashi fiye wata da ruwa, ba wanda zai ci mutuncin shi.
Gaskiya ne.
Saboda abin da nike yi na hujja kun gamsu. To su kuma ba su gamsu ba.
Da hujja ake koyi.
Saboda da hujja muke yi kawai, da dalili.
Gaskiya ne.
Da haka duk duniya ba su da komi sai zagi. Da haka ni in dai a zagi ne, dan Allah na yahe masu, kuma ina so ku yahe masu, ku ba su su dan riƙa zagawa saboda su sace kasi bindiga. Baka ko abu ko abinci mutum ya ci ba, cikin shi ya kumbura, iska yake hiddawa ya dan samu sauƙi.
Ƙwarai ko.
To in kuka sake kuka hana su zagi, ai bindiga za su yi.
Sai dai bindiga.
Da mu zaka ga sun yi bindiga saboda bakin ciki. To kuma idan kana jayayya da mutum irin wannan, baka so ya mutu da Allah. An yi so gaban shi ya ga ikon Allah, ba ya ce abun bai yiwuwa ba. To ni cikin su ban so wani ya ciwon kai ko ciwon kafa ko mutuwa. Na yi son kowa gaban shi in mai ritaya kawai ya ga abin shi ya ki yiwuwa. Ya lasan ma jama'a shi takobi, ya ce sai ya ga bayan mu kahin azumi, ya gan mu garau muna da'awa. Ban so mutum ya mutu ko ya wani abu. Na yi so ka zanna da ranka da lafiyarka, gaban ka ga Qur'ani na tahiya.
Gaskiya ne.
Ko.
Ku gane karatun ba ne? Saboda haka abin da nake fata da ku, don Allah ku sa tausayi. In kun ga suna ɗan yin zagin nan, in kuna da na data ma ku ɗan basu. Su ɗan yi su ɗan samu su huce.
Tunda an sai masu wayoyi.
Eh, tunda an sai masu wayoyi.
Gaskiya.
Ina fata an gane. Ai tsohon nan gaza gaza haƙuri yayi wannan tsohon bagwarin nan, shi yasa ka ga hito yana ca sai mun yi menene yake ca sai mun yake ka. Haka ga shi ma wannan dan dawo naka aure ka bayanan su kenan. To tsarin da suka yi kenan yanzu abin da ke gaban su kenan. Eh, Allah shi kare mu.
Amin.
To Allah ramma mu yi gaba wurin masu tambaya.
Aji. To.
Akwai wata ajanda tunda ta fara bayyana, bari mu fiddo ta fili. Kun san sun yi alkawari cewa daga wannan azumin suka ce in an ƙara Ramadana daga nan za a shahe tarihin mu, ba za a ƙara jin mu ba. Sun yi alkawarin za su yi mana lugudan raddi daga wannan Ramadana shikenan za a daina jin tarihin mu. To da aka zo sai aka yi Ramadana, sai ya zama su ne tarihin su ya ɓace, ga da'awa tana ta tafiya. To shawarar da suka yi a wannan gama tafsiri da aka yi na wannan shekara na azumi, to an tara yara matasa an ba su horo cewa duk inda suka gan mu to su zo su yi zage-zage a tada hankali, tunda sun kai ƙaranmu. An je an gaya ma gwamnati, an je ga 'yan sanda, an je ga kowa, wannan da'awa bata hannu ba. To yanzu su san yadda suka yi sai su tada rigima. In suka tada rikici take sai su ɗauki bidiyo ana rikici, sai su kai ma hukuma cewa to ga yanan mun tada hankali, sai su ci gaba da posting ana cewa to ga yanan mun tada faɗa. Yanzu wannan ajande kuma ita suka tsara masu a wannan rufe tafsirin da suka yi. Sun ga gaya an rufe tafsiri, tarihin mu kuma yayi sama. Kuma da sun yi alkawari sun ce daga wannan karon ta ƙare.
Ƙwarai kuwa.
To sai yanzu kuma a tafsirin azumin su kuma sai suka ƙara ɓacewa. To yanzu abin da suka ɗauka da kuma cikin ikon Allah sai ya zama duk mitin ɗin da suka yi akwai waɗanda su kuma ba su yadda da wannan tsarin da suka kawo ba. Waɗanda ba su yadda ba suka ce ba su yadda ba, ta nan ma mu kuma suka ba mu labari. To tunda sun fara yin abun yanzu, shi yasa ya kamata mu faɗakar da ku don kad ku biye masu.
Gaskiya ne.
Abin da suka tsara yanzu cewa duk inda suka gan ku ko suka gan mu to za su zo su tada rikici ko su zage mu ko su yi mana bakan magana ko su ci mana mutunci. Kun san cewa kowa yadda yake kaunan malamin sa yake son malamin shi, to in za a zo a zagi malamin shi gaban shi sai ya tada rigima.
Ƙwarai kuwa.
To su kuma da an tada rigima buƙatar su ta biya, za su yi bidiyo su ci gaba da posting suna cewa mun tada rigima, sai a yi faɗa. Daga nan sai a kai mu hukuma a ce dama mun gaya muku za su tada hankali. To wannan ajanda yanzu ita aka tsara masu bayan rufe tafsiri. Jawaban da suka yi na rufe tafsiri, an tara matasa ne an koya masu cewa duk inda suka gan mu to su zage mu dan mu yi hushi a yi faɗa.
Abin faɗa.
Mai abun faɗa kuma baya faɗa. Wannan ita ce ajanda. Zan kukkunna muku abubuwan yanzu ku saurara yadda suka. Kun san dama a lokacin da za su fara tafsiri, shugabansu duka na ƙasa, ku saurari bayanin da ya yi.
Saboda haka kar ku damu, lokaci ne dan kankani. Allah ya kai mu Ramadan, Allah ya nuna mana Ramadan. In Allah ya da kafin a gama Ramadan sai sun zama tarihi. Kuma mun ce mun yi declaring state of emergency. Wannan taro da muka yi na makaranta Alkur'ani da malaman tafsiri ba mu ɗauke wa kowa ba. Yadda Malam Kabiru ya ce zai yi ɗauraya, to ba ɗauraya ba, ku ƙara da tambayoyi kuma ku ƙara warware ainihin wato waɗannan shubuhohi nasu, ku ƙara nuna wa mutane makiya ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba sai mun kai zuwa wurin wani hukuma ba, al'umma sun isa su zamanto alƙalai su gane su waye makiya manzon Allah. Kuma na ji daɗi.
Kun ji sun ce ba sai sun kai mu ga hukuma ba. A'a, ta za ku yi tunda mun kai ga hukuma abu yaƙi. Ai kun kai ga hukuma, ya za ka ce ba sai kun kai ba kuma?
Ƙwarai kuwa.
Ina ke ba ku kai takarda ba? Eh? Kenan yanzu da suka yi wannan suka ga abun bai yi ba, yanzu ga ya an gama Ramadana, ba ca suka yi daga wannan ƙarshen Ramadana magana mu ta ƙare ba? To yanzu gashi sai aka yi Ramadana sai ya zama su ne tarihin sai yanzu ina tafsirin da suka yi?
Babu.
Ina raddin da suka yi mana? To ko kwara ɗaya bai tasiri ba. To dalilin wannan yanzu sai suka tara matasa sai aka ba su horo cewa duk inda suka gan mu to su tada rigima ko su zo su yi zagi ko su ci mutunci. To sai ya zama cikin matasan sai aka samu masu hankali, sai wasu daga ciki suka sanar da ni cewa to ga abin da ake ciki. Wasu daga cikin mu sun yadda, mu kuma gaskiya mu ba mu yadda ba da abin da zai kawo mana fitina. Kawai ina ganin abu kamar wasa, kawai sai gashi an naɗo wasu kawai suka zo suna ganin mu cikin mota suka tare kawai suka fara zagi. Na ce ashe abin da ya gaske ne. To ya kamata sai mu sanar da ku saboda kar ku biye masu a yi fitina. Bari ku ji ɗaya daga ciki. Bismillah ku ji wani daga cikin waɗanda aka turo.
Amma ya ce ba a yi da hadisi. Rubuta ta ake a tura ma. Yanzu aka yi ma ita nan ba za ka ansa ba kenan. Ba za ka ansa ba. Da ne ka raina shi yasa. Ƙaramin ɗan iska.
To kaji wannan wanda ya ce ƙaramin ɗan iska, gabana ne a bakin mota ta yi wannan abun. Kuma matasan da suke cikin motar tawa sun yunkuro ne masu haka. Na ɗaga masu hannu. Dalili, ni kawai sai na kama dariya saboda ina da information, na san abin da aka tsara. Abin da suke nema shine yanzu ya za a yi sai a yi rigima. Idan aka yi rigima sai a kai ma hukuma hujja. Don ita hukuma sun ce mu 'yan tashin hankali ne, to hukuma abu ɗaya ta ce musu, to ina hujja? Saboda haka an yadda in dan tada hankali ne, sun yadda ba za su yadda a tada hankali a ƙasa ba, don haka dole su hukunta mu. To yanzu tunda suka je suka ce mu 'yan tada hankali ne, 'yan rigima ne, to hukuma ita kuma sai ta ki yadda, ta ce to a kawo hujja tunda ni dan tada hankali ne. To kuma yanzu ba su da hujja.
Babu.
To shine wai yanzu suke neman hujja, shine a gane duk inda muke sai a ja mu, sai wasu su yi rigima daga cikin mu, sai a yi bidiyo, shikenan sai a je a kai ma hukuma a ce to ga hujja. Kun ji yanzu kuma tsarin da ake ciki. Wajibi ne kuma mu gaya muku wannan.
Gaskiya ne.
Kar ku yadda a yi rikici da ku. Komi mutum zai zo ya faɗa a kaina. Kun ga dai yanzu wannan gabana ne ya zo yana zagin. Da za Allah zai sa ku ga bidiyon, za ku ga cikin fara'a nike. Dalili, saboda na tare da ni kawai wani ma ran shi ya ɓaci ya zo ya yi mi ya biya musu wannan buƙata, saboda da kayi faɗa ka biya musu buƙata.
Ƙwarai ko.
To duk inda kuka ga an zage ni, kar ku rama mani. Da wanda ya zagi, da wanda ya bakan magana, da wanda ya mai, in kana da hujja kawai ka kawo dalilai ka bashi amsa, ko ka yi mangara wadda ta dace. Amma zagi kan mu ɗauke shi a matsayin da'awar mu. Su ne aka ba su tsari na zagi. Yanzu nan ba na kunna muku bidiyon su ba wanda suka yi zage-zage, ko kun manta?
Okay.
Dukkan sunan da zagi suka riƙa ba da hujja. Daga shi uban daba hassar da wannan maula, duk na kuna muku zagi na da suke nan wurin.
Ƙwarai kuwa.
To mu kuma a ka'idar mu ba magana zagi ba ne, magana ce ta hujja kawai da dalilai. Saboda haka yanzu ajandar da aka ba su bayan rufe tafsiri shine a tara matasa duk inda suka zo suka ga masu bin Qur'ani ko suka ganni ko suka ga wani makusanci, to su yi zagi. In ya zagi to shikenan sai a tada rigima, su kuma sai su yi bidiyon wannan rigimai. To hukuma ta ce kuma ita da aka ce mu masu tada hankali ne, to a kawo hujja. To ya zama masu da hujja, to yanzu hujja ce suke nema.
Ita suke nema.
Ina fata an gane.
Ƙwarai ko.
Shi wanda ya zo yana abun, to wani kuma can bayan shi yana yin bidiyo. Ni kuma na gan shi, shi wannan din kuma na hangi mai bidiyo, saboda an riga an gaya man yadda aka tsara abun. An bani labarin ga yadda suka shirya abun. Yanzu kuma wannan ita ce ajandar su da haka suke so su kauda da awar Qur'ani, shine su tsokane mu, su zo ko su zage ni ko su zagi wani cikin ku, sai a yi rigima a yi fada, sai wani ya koma gefe ya bidiyo, sai a kai ma hukuma a ce to ga shaida.
Ƙwarai ko.
To wannan ma ba za ta ci ba.
Insha Allah.
Muna da kafin watsa labarai, duk abin da kuka shirya nan cikin ku na tare da ku suke ba mu labari, saboda cikin ku mun riga mun maku zagon ƙasa, ba ku gane ba.
Gaskiya ne.
Duk inda kuke muna tare da ku wallahi. Kai, in fact wallahi akwai masu ja masu baki kuma tare muke da su.
Gaskiya ne.
Ina tabbatar maka da wannan, masu ja masu baki kuma tare muke da su wallahi.
Gaskiya ne.
Kuma duk inda za a yi mitin tare da su. Kai, akwai mitin da aka tsara wanda za a yi shi a Abuja. Waɗanda aka taso mitin ɗin za a yi shi, aka tsara gobe za a yi shi, wallahi azimi daga Abuja cikin waɗanda suka zo mitin ɗin guda yau sa ta kawa ya hawo jirgi ya zo ya same ni, muka gama tattaunawa ya koma, aka yi taron mitin ɗin da shi.
To.
Wallahi azimi. Saboda haka duk abin da za ku tsara kusan da sani.
Gaskiya ne.
Muna fata Allah shi taimake mu. Da haka faɗa ne ba ku isa ku yi shi da mu ba, mu ba a ba ku iya ba, wallahi ba za ku yadda ba. Da kun zo ma kuka fara zagi za ku ga muna dariya, saboda mun riga mun maku ritaya. Da kun fara zagi wala za ku ga kuna zagi, mu kuma muna dariya, mun riga mun mai da kuma hukata.
Mai abin faɗa.
Mai abun faɗa.
Baya faɗa.
Baya faɗa. To Allah rama, bismillah.
Jama'a dalla.